Shi. An ƙaddamar da wani sabon bincike kan masarautar Kano. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu na fuskantar sabon bincike daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano bisa zarginsa da sayar da wasu dukiyoyin masarautar. Rahotanni dai sun bayyana cewar masarautar ta shiga yarjejeniyar kasuwanci ne da wani kamfani na Capital Properties Nigeria Limited, wanda ta yi wasu 'yan gine-ginenta da su. Masarautar ta naɗa kwamitin mutane shida ƙarƙashin jagorancin Jarman Kano Farfesa Isa Hashim domin wanzar da yarjejeniyar da aka yi da kamfanin CPNL. A makon da ya gabata ne dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta damƙe mambobin kwamitin biyu kan zargin karɓar cin hancin naira miliyan 20 da suka yi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Yayin da aka tuntuɓi shugaban kwamitin Jarman Kano, ya bayyana cewa masarautar Kano ce kaɗai za ta iya magana a kan lamarin. Wannan sabon bincike na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da samun nasarar da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a kotun koli. Gwamnan ya kasance cikin takun saƙa da sarkin Kano. Wasu na ganin cewa wannan wani sabon shiri ne domin ci gaba da rikicin da ke tsakaninsu. Baya ga wancan gandun sarki da ke Hotoro da ake zargin masarautar Kano ta siya, haka zalika ana zargin masarautar da sayar da wasu filaye da ke Babbugaji a ƙaramar hukumar Kumbotso. Bayan haka, an yi zargin cewa an sayarwa da kamfanin CPNL filin ne akan kuɗi naira miliyan 70. Daga baya kuma aka ce an yanka filayen filoti-filoti kuma aka sayarwa da mutane naira miliyan ɗaya ɗaya. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma haɗa kan shugabanninmu baki ɗaya ta yadda za su kawo ci gaba a jiharmu da ma ƙasa baki ɗaya.